A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
A duniya. A duniya. A duniya.
Da aka yi an nemo mana shi?
Wallahi sarki, ana ta fafutuka, ana ta fafutuka, amma ina.
Babu damuwa, tunda ba ku iya gano shi ba, mu mun shigo za mu neme shi da kanmu.
Haba sarki, kar ka manta fa kai ma fa wanted ne, hukuma tana neman ka ruwa a jallo. Ya za ka ce za ka yi wannan aiki kuwa?
Mun riga mun shirya wa hakan tun kafin mu shigo. Kar ka damu. Kai mu masauki kawai.
To shikenan, bismillah.
Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi.
Sannun ku da zuwa. Ranka ya daɗe.
Na'am, ya garin?
Wannan baƙi na ne.
Okay.
Ka bani mukulli guda biyu, sai ka haɗa mun da room and falo guda ɗaya, kaga sai ya zama guda uku.
Okay.
Sai ka sa a wannan booking ɗin da ne sunana.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Commissioner of Police versus Alhaji Awal West, Bashir Sadiq, Abba Adamu, sai kuma Kamal Hassan.
Sunana Nazir Ismail, ni ne lauyan gwamnati. A tare da ni akwai abokiyar aikina Fatima Audu.
Sunana Kabir Ibrahim, ni ne lauyan da ke kare ɗaya daga cikin wanda ake zargi, Abba Adam. A tare da ni akwai Musa Muhammad, abokin aikina.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu da ta ba da dama a karanta ma waɗanda ake zargi da laifukansu domin san abin da suka aikata.
Kotu ta ba da dama.
Na gode ya mai shari'a.
Ku saurara ku ji kunshin tuhumar da ake muku. Da wani yare za ku yi magana?
Hausa.
A yau Litinin 10 ga watan Nuwamba shekara ta 2022, hukumar rundunar 'yan sanda ta gabatar da ku Alhaji Auwalu West, Bashir Sadiq, Abba Adamu sai kuma Kamal Hassan bisa zargin aikata laifin fashi da makami. A ranar Laraba 29 ga watan Agusta da misalin ƙarfe 12:25, Alhaji Yawale Audu ya kai ƙorafi zuwa ga hukumar 'yan sanda akan wasu sun shiga gidansa da misalin ƙarfe 12:45 na dare suka yi masa fashi da makami, daga ƙarshe suka yi awon gaba da kuɗaɗensa, wanda daga ƙarshe hukumar rundunar 'yan sanda ta yi nasarar kama ku. Yanzu ta gabatar da ku a gaban kotu domin yi muku hukunci.
Alhaji Awalu, ka ji abin da ake tuhumarka da shi, ka fahimta, haka ne?
Haka ne.
Bashir Sadiq, ka ji abin da ake tuhumarka da shi, ka fahimta kuma haka ne?
Haka ne ya mai girma mai shari'a.
Abba Adamu, ka ji abin da ake tuhumarka da shi, ka fahimta kuma haka ne?
Na ji na fahimta, amma ba haka ba ne, ban wada ba.
Kamal Hassan, ka ji abin da ake tuhumarka da shi, ka fahimta kuma haka ne?
Ya mai girma mai shari'a, na fahimta.
Ya mai girma mai shari'a, bisa yadda waɗanda ake zargi suka amsa laifinsu, kamar Alhaji Awal West, Bashir Sadiq da kuma Kamal Hassan. So ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta gaggauta yanke musu hukunci.
Za ka iya tabbatarwa da kotu wannan zargin da ake yi?
Yawwa ɗan gari.
Gode oga.
Baby, sai ki taso mu tafi.
A duniya, a duniya ne. A duniya ne.
Dodon mai karo ɗan isa, babu irin gida na zo, ba ni kirin.
Duka duka nan muka zo ƙarshen shirin namu mai farin jini mai suna Tsumagiyar Kan Hanya. Saboda haka sai gobe za ku je mu da kuma wani sabon.
Za ka iya rasa aikinka kuma ka rasa rayuwarka.
Ya kake so aikin nan?
Na bar Fauziya ta yi aikin jarida kawai a ƙarƙashin kamfanin, saboda tarihi bai taɓa rubuta ku a sahun masu cuta ko yaudara ba.
Cutan macuci haramun ne a duniyar cuta. Ko dai ka fita daga rayuwata, ni ma in fita daga rayuwarka.
Na ma fita.
Ko ka ci gaba da bibiyata, ni kuma in zama ajalinka.
Ɗan jarida.
Ɗan jarida wakili ne na al'umma, masu ƙarfi da marasa ƙarfi.
Banda ilimin jarida, kana da buƙatar ilimin sanin siyasar rayuwa.
Ɗan jarida.
Ina cikin hatsari, zan iya rasa rayuwata.
A ke, ki nutsu.
Ɗan jarida.
Final! Kai Madugu, haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala, sai na kai ka ƙasa, maci amana, kare.
Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi, amma da zarar an je dawa sai dai ka ji gurnanin kuraye. Masu yaudarar kai su ne waɗanda suke tunanin za su yaudari Mabo.
Me yasa mutane suke shiga abin da bai shafe su ba? Ko so kike ki tona min asiri?
Wallahi na maka alƙawari babu wanda zan gaya wa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Suna sai da sassan jikin ɗan adam, sannan kuma suna dillancin ƙwayoyi da kayan maye da sunan pharmacy. Suna yaɗa cututtuka gabaki ɗaya a nahiyar Afirka.
Tuna abin da kake ƙoƙarin nan yana da matuƙar haɗari sosai.
Yaushe ne zaka ware wa iyalanka lokaci ko da kaɗan ne?
Ki bani dama kar in zama silar mutuwar wata.
Rayuwar wata? Wannan kuma fa.
Na fa lura yarinyar nan fa Sadiq so
Wallahi mama ba na jin daɗi ne, shi yasa na ɗan shiga ɗaki na ɗan kishin gida.
Ai.
Idan ba da uwarki kike zaune ba.
Ku kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta ƙona ta a gidanta.
Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Don't trust anybody. Ka daina yarda da kowa.
Madugu!
Mabu.
Madugu!
Mabu.
Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin ni'imar da ka yi mana da kuma nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da taimakon maganin gargajiya akan larurorin al'umma. Albishir ga al'ummar duniya baki ɗaya. Cibiyar Alhikima ta ware wani gidauniya ta musamman domin ba wa al'umma masu ƙananan ƙarfi taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani a duk inda kake a faɗin duniya. Alhikima ta fitar da wannan tsari ne akan dandalinta na YouTube channel mai suna Alhikima TV. Mun ɗora sanarwarmu akan wannan shafin, kuma muna sanar da al'umma ga masu buƙatar neman tallafi ko taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani wanda suke so a taimaka musu kyauta fi sabilillahi, za su je dandalinmu mai suna Alhikima TV, za su ga sanarwar da muka ɗaura. Idan suka ɗauki wannan sanarwar, za su ga yadda tsare-tsarenmu yake da ƙa'idojinmu suke na karɓar wannan tallafin. Idan ka cike wannan ƙa'ida, to da izinin Ubangiji za mu tantance waɗanda suka kamata mu ba wa taimako daga cikin wanda suka buƙaci taimako a wurinmu. Za mu kuma sanar da su ne ranar Lahadi 1 ga watan 1 na sabuwar shekara cewa ga waɗanda suka cancanci mu ba wa taimako a wannan lokacin, la'alla kuɗi ne ko kuma abinci ko magani. Amma ƙa'idojin da za a bi wajen cike wannan ƙa'idar yana kan YouTube channel na Alhikima TV. Haka zalika ina amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Adamawa zan zo cikin garin Jimeta insha Allahu ranar 22 ga watan 12, zan yi aiki na kwana 3 zuwa ranar 25 ga watan 12. Ina kuma sanar da al'ummar garin Mubi zan zo cikin garin Mubi insha Allahu Rabbi ranar 26 ga watan 12, inda zan yi aiki na tsawon kwana 6 a cikin garin Mubi. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah ya ƙara taimakon mu akan manufofinmu na alkhairi, kuma duk wanda yake so mu bashi kyauta ta wannan gidauniya ta Alhikima ya tafi YouTube channel mai suna Alhikima TV ya duba sanarwar mu, zai ga ka'idojin da zai cika don mu taimaka masa. Kowaye kuma yana iya dacewa da wannan kyauta da wannan gidauniya ta maƙudan kuɗaɗe daga Alhikima insha Allahu Rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ma'aurata albishirinku, matsalar da ke ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci. Kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsirrai don inganta rayuwar aure. Yin amfani da MSK Booster ya raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani duk rana. Hukumar NAFDAC ta bashi lambar shaida. Kamfanin na aike ma mai sayan guda ko sari a ko'ina a duniya akan farashin dalar Amurka 20, a farashin Najeriya naira 10,000 kacal. Don neman ƙarin bayani ziyarci adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba shi bane ba daidai yake da MSK Booster ba.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine and Herbal Research Center, cibiyar da ta yi fice ta shahara wajen binciko magunguna ingantattu domin magance matsalolin da ke damun mutane na yau da kullum. Wannan cibiya tana magance matsala irin na harkar jinnu, Ko matsala na sihiri, kowanne irin asiri ne ko kuma kowanne irin iska ne a jikin mutum, wannan cibiya na iya bakin ƙoƙari wajen magance waɗannan matsaloli, da kuma matsala irin na hawan jini ko matsala na ciwon suga, ko mai daɗewar su a jikin mutum, muna ba da taimako ana warkewa insha Allahu. Muna ba da maganin da ya shafi ɓangaren hepatitis B ko kuma hepatitis type A ko type C. Muna ba da magani akan matsalan da ya shafi ɓangaren ciwon koda, kowanne irin ciwon koda ne.
'Yan uwana mata, dukkanin cututtukan da suke damun ku, kuna iya neman Annur Islamic domin ƙarin bayani ko kuma shawara.
Masturbation cleanser, wanda magani ne da ke magance dukkanin wata matsala da aka samu sakamakon aikata istimna'i, wanda ke jawo kankancewar a mazakuta ta ɗa namiji, ko kuma ƙarancin ruwan mani, ko matsala na rashin aihuwa, ko kuma rashin kuzari da kuma saurin inzali. Wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau domin magance dukkanin wata matsala da aka samu sakamakon masturbation. Wannan cibiya tamu ta buɗe sabon ofishi a cikin garin Difa, a nan anguwar Dubai, nan kusan masallaci biyu, sai kuma birnin Agadez inda muka koma nan bayan Rimbo kusan Rezo, anan za a same mu insha Allah. Muna fatan samun waraka ga dukkanin wanda ya zo gurinmu.
Lokacin bikin aure lokaci ne na ƙura a dakar ado, lokaci ne na fitar da sabon samfurin ɗinki, kuma lokaci ne na ziyartar shagunan Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Tabɗijan idan ana dara fidda uwa ake, kaci babban lamba, wanka iya wanka, kima iya kima. Mata masu ji da kansu sun hallara, kaloli sun yi ɗinkunan su sun ɗinku, kaya kuma sun bi jiki sun zauna.
Ƙawata, ƙawata. Kin gigita da irin suturin da kika dinga sakawa tun daga ranar pre-wedding pictures ɗinku har zuwa yau. Mutanen gari sai magana ku suke yi, mu ma ya za a yi in mun sana mai dinga ɗaukar hankali haka?
Hanya ɗaya ce ƙawata. Rabu da 'yan kayi na ki tafi kai tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment idan buƙatar irin haka ya tashi.
Sarki goma zamani goma, babu mujadala, tabbas Shehu Dan Ƙwarai Investment su ne kat a wajen ƙurewa ado gudu. Raba kanka da 'yan kalan dangi masu cewa daga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment suke. Tafi kanka tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment waɗanda suke cikin kasuwar Kantin Kwari a cikin shaguna masu lamba kamar haka.
Tafi kai tsaye zuwa ga shagunan su da ke Ibrahim Taiwo, gidan Ahmadu Dan Tata, opposite Isiyaka Rabi'u, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4, da wani reshen da ke kan titin Plaza, gidan Ashana, shago mai lamba 12 kusa da UBA Bank, sai wani da ke kan titin IBB, gidan Rufai Motor, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4, da wani reshen shi ma da ke lamba 33 Unity Road, gidan TM Yola, shago mai lamba 1, lamba 2 da lamba 3 a kasuwar Kantin Kwari, sai babban kantin su da ke kan titin IBB, gidan shanu bayan Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3, lamba 4, lamba 5 da lamba 6. Shehu Ɗan Ƙwarai Investment, saye da gaskiya, sayarwa da gaskiya.
A duniya, a duniya ne. A duniya ne.
Na list guest ne. Case list? Mu ma'aikata ne, bincike muka zo yi.
Bismillah. Na gaya ma ƙiri da mutum.
Gaskiya ne.
Ya ake ciki?
Normal ne.
Biran kake so ko maka?
Kai ma ka sani ina bira.
A biran ka fada? Na gaya ma in ne farauta, babbar farauta nake. Gada ko zomo, raƙumin dawa ma kamuwa nake Allah.
Ina wuni?
An yi lafiya.
Ina yini?
Lafiya.
Bari mu ɗau kayan ajiye su a ciki.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama.
Zo nan, zo nan, zo nan, zo nan, zo nan, zo, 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 zo. In baka abunka.
Ola nake nema.
Waye kuma Ola? Kai me haɗa ka da wani Ola?
Ola fa nake kawo kaya inda ka gana shigo cikin gidan nan.
To ka rufa kanka asiri ka daina ka masa komai domin ɓarawo ne kuma kayan sata yake siya. Ya ƙware ya zaƙe gurin siyan kayan sata. Shekaran jiya na karɓo shi a CID.
CID kuma?
CID. Yara yake turawa da asuba.
Su bi gida gida da an fita masallaci su shiga wuf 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 su ɗau kayan mutane.
To yanzu da ni kaya na kawo kuma kuɗi nake so.
Ɗora a kai a lissafa kuɗinka a baka shine fi ma sauƙi. Ɗauki ka ɗora. Ɗora.
Buga shi da kyau. Ɗan Ola baya mana coge.
Kai.
Kai. Ni kake kalla kake kira kai?
Malam, ba da kai nake ba.
Okay.
Na kayan da ka kawo.
Kaya ga su nan.
Ai an siya an bashi kuɗin sa, ga kilo an aura.
Allah, ɗauki kayan nan mu je a auna su.
Shine magana.
Bari ka ji in gaya maka, kaga a wannan wajen na ka fara shiga mun gona da iri.
So nake yi duk wayanda kake gayyatowa barayi in datse da kasatar da suke yi, in dinga siyan kayan su yadda za su dinga zuwa suna kawo kaya ana samu. Ka kai barawo ne. Kayan sata su ka fi so.
Wai waye wannan Ola?
Ka dalla, kai ma laifinka ne. Allah ya maka nasibi na kawo kaya kuma ka zo kana mu'amala da ƙananan mutane.
Allah ya maka nasibi, kai ma ɓarawon ne?
Ha, barawo kuma?
Ƙwarai kuwa. A sata dama akwai nasibi?
Dalla, ɗauki kayan nan mu je a auna su. Ka ɗauka na ce.
Gaskiya an banda kai ne Ola.
Bari ka ji in gaya maka. Kaga wannan cikin garejin da ka rana mai irin ta yau, duk wani kwastoma na da yake kawo min kaya ka sake ka kuskura ka ƙara karɓa. Na rantse da sarkin da ya busan numfashi, in banda ina ɗan ganin darajar gemun ka kaɗan kaɗan na sai ne ma jakuna a gurin nan, na rantse da Allah. Amma yanzu ma ka tane ka ci gaba kuma da yi za ka gani.
Ina na ga mutunci. Ita rayuwa dama a duniya da abin da ka yi ai za a yi ma.
Za ka gaya mana a lahira muke yi ne ko kuwa? Allah wallahi.
Kai abin da ne wannan yaron ya isa yi shi shaggiya duniya.
A duniya. A duniya.
Kai mai wannan sunan wani ɗaki ya kama?
A duniya. A duniya.
Ya mai girma mai shari'a, duba da wanda nake kara ya musanta zargin da ake mishi a wajen 'yan sanda. Yadda bincike ya tabbatar da haka, ya ƙara Musa zargin da ake mishi a gaban kotu. Ina roƙon kotu ta bani belinsa kafin a ci gaba da shari'a.
Kotu ta amshi roƙonka.
Ya mai girma mai shari'a, ina inkarin roƙon lauyan da ake tuhuma. Duba da nauyin laifin da ake tuhumarsa da shi, ina fatan kotu za ta yi watsi da wannan roƙo nasa. Duba da yadda ya musanta zargin da ake masa, ina neman alfarma kotu ta bani dama in yi masa tambayoyi.
Kotu ta amshi roƙonka.
Na gode sa. Me sunanka?
Sunana Abba Ado Abale.
Ok, me addininka?
Musulmi ne ni, sallah ne.
Sallah nawa kake a kowace rana?
Ina yin so 5, ina yi so 6. Lokaci ka tambaya, ina ta dare.
Sallah?
Eh.
Ok. Me sana'arka?
Zoben azurfa nake siyarwa da sauran agogon hannu.
Shekarar ka nawa?
30 da yaɗi.
A bayanan da ka ba 'yan sanda, ka musanta alaƙar ka a bisa wanda ake zargi.
Dar.
Za ka iya bayyana ma kotu dalilin da yasa suka ayyana sunanka a cikin waɗanda suka yi laifi?
Su 'yan takaka ne, ni kuma ɗan tafamfo. Kamar yacce na gaya ma sana'ata, muna kasuwanci da ɗaya daga cikinsu. Na tafi na mun yi kasuwancin mun buga mun kwashi.
Sai ya ganni ya tunanin ko ni ma ɗan takakan ne, sai suka yi min tayin robato, suke min tayin fashi. Na sassama ɗaya daga cikinsu. Bayan na tafi ko ogansu ne ya zo kowa ya sai ya goga musu. In dai ba su kamo ni sun bazar da ni ba, zan iya buɗe masa aiki. Mun fafata sosai da su. Da gayyarsu sun sha bi na su bazar da ni. Allah bai nufa ba, kawai sai na da an ce wai ni ɗan cikinsu ne.
To a taƙaice ka sanar da hukuma haka?
Ya yi do that. Har police report ma na yi.
Ok, ka ce ma me sana'a ka?
Yanzu fa na goga ma.
Ai ba na jin yara.
Ni mahauci ne, a kwata nake, karan sana'ata kuma ina siyar da zoben azurfa.
To wani irin nama kake yankawa?
Kai, to zan yanka na mutane ne, na dabbobi mana.
Banda ita baka da wata sana'ar?
Objection, my lord. Lauyan gwamnati ba shi da hurumin da zai mishi wannan tambayoyi.
A kiyaye. Ok, ranar 29 ga watan Agusta misalin ƙarfe 2 na dare kana ina?
A ranar ƙasusuwa ne suka soke ni a wajen a police station na kwana na unguwanmu.
Police station kuma?
Eh.
Ok.
Dalilin da ya kai ni police station, tsinka fulawa na tafi gurin kaza tatu. Akwai wani gulamun da sokin su. Ke ni fa ba zan rayu ba sai da ke. Ki tuno da kalamai na. Akan ki sai teku ta kafe. Rana ta zamo ba ta da haske a sararin samaniya, wata da taurari da hasken su ba sa ganuwa a sararin samaniya. Ke kin san ba zan taɓa iya rayuwa babu ke ba.
Duk sai na ji babu daɗi, hankali na duk ya.
Ni da kika ga na ja da baya, ja da baya ga rago ba yi tsoro ba ne, shirya ne wajen kai na ragonsa. Aka ce sai an tafi an gwajin gulafa. Ke ba zan ɓoye miki ba, tun da dai mata ta yake zama dole daddare sai neman dula. Fillele dare ba inda nake takura na yi abata in haɗi in tona ramin kasa. Ne barinki zaki wato na makari daddare sai kin girki. Gwara ki san dokoki na, ki san wa za ki aura.
Masoyi da ai ba komai, duk zan iya. Wai ba su fasa yin wannan gwajin ba?
A ga solution nan kawai dai eh. Ni in na rasa soyayyan nan. Kai. Kin san mene? In muka yi aure kyautar da zan baki, wanki zan karɓo shi da gidan maza. Nake goga siyasa ta to.
Dan Allah?
Wani siga in fita ya fito, kyautar da zan baki kenan.
Shi yasa nake son ka masoyi da yawa.
Dar. To ɗaya ɗaya, to yi min irin wannan abin nan na ranar farkon nan da muka haɗe. A ba shi wannan idanuwanki su yi ƙasi sama. Kai.
Ke ban yi miki magana ba, kada ki ƙara rakito min wannan ya zo ƙofar gidan nan. Ban raba ki da shi ba. Me na gaya miki? Wuce ki tafi gida. Ba za ki wuce ba. Ban gaya ma kakka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ba. Me na gaya ma? Billahu wal azimu na ƙara ganin ka. A!
Ba da bambarin yanyanar karan ba, wallahi da sai nema rauni. Ni za ka toka in na nuna yatsa. Wallahi da sai na tsige shi. Gobe kuma ya mun. To shine dai. Bayan na sassa masu na karya ma hannu. To daga nan kawai ne warewa ta. To daga nan ashe sun tafi sun kira 'yan sanda. Muka yi ta saɓani da su. Kuma ni ba gudun su ne ba. So ban dai sani ba ne, ba su gane ni ba ne, ko ma in ce ban san ni ba. So lokacin na tafi Jamaika na dawo, to na tafi neman makari. Kawai sai suka duko, na je zan nemi makari. Kawai sai ga su suka to suka yi mun ƙawanya. Su neman ƙawanya muka fara takun ƙaniya da su. To kawai lissafi na yi, yaya za ta iya samun labari, kawai ne musu galala suka tafi da ni. So ni a ranar ma a station cikin sel ne kasata.
Ya mai girma mai shari'a, a bisa la'akari da wanda ake zargi ya musanta zargin da ake masa, muna buƙatar kotu ta ba mu dama mu ƙarasa bincike.
Barista Kabir, kana da ja akan wannan magana?
Ya mai girma mai shari'a, banda abin da zan ce.
Kotu ta ɗage wannan zama zuwa ranar 15 ga watan Nuwamba domin a ba hukumar 'yan sanda dama su ƙara faɗaɗa bincike.
Kai kwashashe. Wayannan da me za a sauke su?
Eh, an tura ai a kawo kayayyaki, da abin da suke so ai yana nan zuwa.
Amma kamar ga wata white nan, kamata in ɗauke ta ta ba rage ta ko?
Gaskiya ne, dan na fahimci kuna da buƙata ko za ka kawo musu.
Big girl, big girl.
Normal ne. Za ka iya ba su don sai sanya zuciyarsu, ka san bako wanda ake fara saukarsa da shi ruwa.
Big girl, big girl. Kin ga wannan ko jini ba ƙarshe likita zai ce ka sha wannan white nan, kin ganta mai inibi, yanzu jinin ka zai dawo. Big girl, babbar yarinya.
Sai da kai.
Dole ki ji daɗin ki. Kaga wannan, ka je likita ya ce ma je ka ci hanta ko ka ci zogale. Ka sha wannan white ɗin shine zaka samu lafiya. Kai kwashashe. Ke kuma yanzu za mu yi badali. Za mu ɗauko kofi.
Waye ne?
Reception ne.
Ke, buɗe magani waye.
Zauna, zauna.
Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin.
Madugu da ya uzura mu. Madugu.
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 To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna.
Madugu!
Ni ne sarkin area nan gaba ɗaya. Wani ɗan iska da ka sani a nan ni ne babansa.
Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaron Madugu. Iya maza kadai nake buƙata.
Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana.
Me haka? Ku fa jami'an tsaro ne.
Ya yi fada da hukuma, ya yi fada da gwamnati, Madugu ya yi fada da duk wani mai fada a ji.
To duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci.
Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙile.
Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah.
Allahumma salli ala.
Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sa ba.
Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta. Lalle sai na shafe labarinsa.
Na baka daga nan zuwa awa 24. Ka yi dukkanin abin da za ka iya.
Da shi DSP bindiga.
Madugu! Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.
Mustapha Kamshi ne gidan turare inda ake.
To ya kika gani ya an burge ki na ƙure ki ko? Nan shine shagon Mustapha Kamshi. Dazzala maki kika duba sai kin samu abin da ya maki. Duk wani nau'in turare dan ki ƙure na ma akwai hadda irin wannan abubuwa. Na burge ki ko ban burge ki ba? So kamar yadda kuke gani nan shine shagon Mustapha Kamshi, wanda dukkanin wasu nau'ikan turarurruka na shafawa, na tsinke, na fisa, kowanne cikin taimakon Allah muna samar da su, da kuma nau'ikan abubuwan Islamic chemist. Ko ba haka ba ne ba? Kin ga ke ce mai basa. To komai muna da shi a nan gwaran. Haka duk wani kamfani da kuka san suna producing ɗan turarruka muna kawo brand ɗinsu, wanda suke maƙwabtaka da mu kamar Nijar, Chadi, Ghana da sauran gurare duka muna iya tura odan mu. Adres ɗinmu kuma mutanen da mazauna Kano, ko kuma in ka shigo Kano kana zuwa kasuwar Kurmi, duk girman Kurmi an san Ama Plaza. A Ama Plaza akwai number 30, to a nan shagon mu yake. Kamar yacce ka gani ko me ka gani akwai, amma babu wani abu in ka kira za a yi maka oda.
A Mustapha Kamshi mun tanadar muku hanya mafi sauƙi da kayan ku zai isa gare ku ba tare da kun zo ba.
Lambobin wayar da za a kira ko a turo saƙon message ko kuma WhatsApp, Zabiya za ta tela kora musu.
+234 8187
9213 ko kuma 70 23 44.
49 +234 67 96
Goron tula muna siyarwa.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.